Bayan nan, abu na biyu cikin hulul shine mulazaman shaikhi, mulazaman shaikhi ko sahibi wanda zai taimake ka cikin Allah. Watan ko dai muridi ya zama yana kusa da shehinsa. Shehu radiyallahu anhu, lokacin da aka kawo kan ga wasu nan suna abubuwan da suke, ya faɗi wata magana, ya ce wallahi ba abin da ya kai su suka koma suna ta'annuf bil hawadis, ta'annus bil hawadith, illa tulu ahdihim bina. Yace ba abin da ya haifar da suka koma haka sai daɗewansu ba su zo kusa da mu ba. Yace wallahi da za su zo kusa da mu su zauna na ɗan wani lokaci, har iyalansu sai sun manta da su, sai sun manta suna da ma iyali a duniya. To dole mu lizimci shekunanmu, mu kusance su, ko duk wani wanda zai tuna maka Allah, duk wani wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka rage abutanka da duk mutumin da an haɗu firan ƙwallo za a yi, firan duniya za a yi. Ka yawaita abutanka da duk mutumin da ya sami wannan password ɗin, to ya gama nasara. Duk mutumin da ya zama baya sahabtan, an ce ma falaha man falaha illa bi suhbati man falah, ko wanda ya tsira bai tsira ba sai saboda ya abuci wanda ya tsira. La tashab illa man yanhuduka haluhu wa yadulluka ala Allah maqaluhu. Ya zama duk wanda kake abuta da shi mutumin da halinsa zai motsa ka ne, ka ji kana so kai ma ka ƙara himma, in yi magana zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. To matukan mutum zai abuci irin waɗannan mutanen, to zai zama cikin zababbu shi ma wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mu duba ka'iman abokanmu, da wa muke abuta. Shehi na Sheikh Sharif Saleh, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya taso burinsa a rayuwa shine ya zama malami mai ilimin da bai gaza irin su Imamu Suyuti ba, ko kila ma irin su Ibnu Hajar, ko kila ma irin su Bukhari da Muslim. To amma sai ya samu mutanen garinsu gaba ɗaya ba inda hankalinsu ya nufa ba kenan, garin da yake rayuwa. Kowa daga harkan kasuwa sai harkan sana'a sai kaza. Sai ya ce to ya san dabaran da zai bari ya canza abokai gaba ɗaya. Sai ya koma ba ya da aboki ko ɗaya rayayye, duk abokansa wanda suka yi wafati. Da safe zai yi alkawari da Ibnu Hajar, in an je ya haɗu da Ibnu Hajar sun gama gaisawa, ya ce zo ya raka shi gidan Gazali. In an gama da ya raka shi gidan Gazali, ya ce ma Imamul Gazali to in yana da saƙo zai je wajen Imamu Malik, in yana da saƙo ya faɗi zai kai masa. Ya ce to saboda haka sai ya zama baya abuta da wanda suke da rai, saboda duk wanda suke da ran wanda suke tare da shi himmansu ba irin nashi ba ne. Za ka iya haka in manufanka irin wannan ne. So mu haddada manufanmu da kyau, mu abuta da mutanen da za su taimake mu cikin wannan manufan. Ba za a rasa su a unguwanku ba, ka neme su, ka yi abuta da su. Matukan za ka yi abuta da su, to insha Allah za ku cika junanku, kuma abin da kuke so za ku isa zuwa gare shi bi iznillah. Abu na ƙarshe shine ɗaukan addinin musulunci gaba ɗayansa. Da yawanmu muna ɗaukan addinin musulunci sashen sashensa ne, sai mu bar sashi. Watan abin da nake nufi da ɗaukan sashi, za ka sami mutum shi yana ganin cewa lamarin kaza kawai na addini shi ya shafe shi. Don mu iya ganewa, ka ɗauki maƙamat na suluki, za ka samu mutum yana ganin kamar wannan makamat ɗin, misali inda za ka ga mutum shi mai yawan haufu ne, sai ka ga wani yana gani duk da haufu hali ne ba makamu ba ne, to ba mu ɗauki taubatu, mai yawan tauba ne. Sai ka ga wani yana kallon shi kamar shi wannan mubtada ne, bai kai ko ina ba. Akan wuce wannan a kai wani makamin da an fi ƙarfin wannan, shi wannan a dinga jingina mashi wasu sunaye ko Ko a ce ma kila mahjubi ne, ko a ce kila bai sani ba, ko kaza, irin waɗannan abubuwan da a ta kirkiran sunaye saboda wai an daina muhimmanta wasu lamurra. Bal abin ya kai ma inda za ka sami mutum ma yana muhimmanta lamurran addini, ina ka fito? Kira zuwa ga musulunci. Ina za ka? Kira zuwa ga musulunci, zuwa ƙauyuka ai kira zuwa ga addini, a musuluntar da wanda ba musulmi ba. Sai ga mutane suna ganin shi kaman wani shi wannan bai ma san inda aka nufa ba. Abin da ake so shine ya zo ya zauna a yi shatsahatu tare, a yi fira, ko a yi firan abubuwa, a motsa zauki. To ai jiya wani dan uwa yana tambaya na, yace menene ingancin hadisin uzkurullah hatta yaqulu majnun? Nace ingantacce ne, amma daga cikin ma'anan shi da muke buƙata yanzu a zamanin nan, ka zama hatta ya ƙulu majnun ɗin da ake nufi shine ka zama kai yanayinka da Allah subhanahu wata'ala, mutane su riƙa ganin ka mahaukaci, saboda lokacin da mutane ke neman kuɗin sayan mota, kai kana neman inda zaka ba da motanka dan Allah ne. Lokacin da mutane ke neman abinci, kai da abincin ne a hannunka baka ci ba, kana neman wa zaka ba. To shine majnun a zamaninmu yanzu, shine hatta ya ƙulu majnun. Ba wai kawai ka zama darwish kana tafiya da mutsutsukakkun kaya ba kana kaza, wannan nau'i ne, amma ba shine wanda mu muke nema ba yanzu. Muna neman hatta ya ƙulu majnun ɗin da watan lokacin da mutane ke tunanin gina gidan da za su zauna, kai kana tunanin gina ma al'umma makarantar da za su yi karatu ne. Lokacin da mutane ke neman iktina'i su su samu, kai kana tunanin ya za ka yi ka ba da kanka ne. To shine hatta ya ƙulu majnun. Kaga wannan a filosofin zamanin da muke ciki hauka ne, ko shine hauka. Kai baka ma san ciwon kanka ba. Ko na san wani malami tonansa ake yi ma dai an gamu da sai a ce ya yara, wato shi kullum cikin yara ƙanana yake. Lokacin ya albajir yara kullum tare su ne abokansa, su ne kaza, amma yaran nan yanzu alhamdulillah cikin su sai ka ji ana dokta wana da dokta wana da dokta wane, yara ƙanana kuma. A haka yana dai dariya, yana suna lafiya ɗin, a haka ya mai da su wannan matsayyukan a rayuwa. Saboda haka wannan shine hatta ya kulu majnun, shi bai san ciwon kanshi ba, kawai shi da Allah. Ko to shine hatta ya kulu majnun da muke nema yanzu cikin al'umma. Wannan maganan yana da tafasil da in muka same shi, in Allah ya yarda za mu ƙara ci gaba, za mu ƙara ci gaba. Allah ya taimake mu. Saboda haka dole addinin musulunci, yan uwa, mu rungume shi gaba ɗayansa. Ba wai a'a abubuwan da suka shafi makamul islami mun bar ma waɗansu, abubuwan da suka shafi makamul imani mun bar ma waɗansu, abubuwan da suka shafi makamul ihsani kila mu mun riƙe shi misali. A'a, ai ihsan ba zai zama ihsan ba sai a cikin imani da islam. Allah ya saka mu shehin mu Shehu Umar Sanda radiyallahu anhu da alkhairi, ya dinga ƙoƙarin matsala mana makamatu dini cikin dawa'ir. Abin da kila yake mana nuni da shi shine ba su da infikaki, ba su da rabuwa, ba wai huyutu ba ne ko matattakalai da zaka bar wannan ka koma wancan. A'a, da'irora ne, wannan na cikin wannan, da'irora ne, wani na cikin wani ne. Saboda haka ba wai wasu abubuwa ne da zaka bar wannan ka tafi wancan ba. Don haka dole dukkan abin da ya shafi addinin musulunci mu tsaya a kai, mu inganta shi, mu riƙe shi, mu ga mun kyautata shi, don wajibinmu ne. Ba wai kawai mu shi ke nan lamarinmu. In zaka ji sanarwa a rediyo 30, idan namu 30 ne, to insha Allah na lamarin addini in za mu yi sanarwa 30, to insha Allah 25 na taron maulidi ne. To ba mu fara maulidin zuwa dawa ƙauyukan mana. Yau maulidi za mu yi, amma ƙauye kaza cikin duwatsu kaza za mu je mu kira waɗan maguzawa, amma shine maulidinmu yau. Yau ƙauye kaza za mu je ko asibiti kaza za mu je mu kai magani, shine maulidinmu yau. Maulidin ba suna ba ne kawai, yi mashi suna mana, ni ma wannan abubuwan suna. Wannan maulidin da muke yi yanzu, ai da ba haka ake yi ba. Amma ba yana nufin ba a maulidi ba, tun zamanin manzon Allah ana maulidi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ta surori mabambanta. To mu ma mu ɗauko surori mana, mi initiatives mabambanta na maulidin. Na taɓa faɗi a garin nan ga 'yan uwa cewa me yasa wai har yanzu muna nuna muna maulidi, muna maulidi, amma har yanzu in ka je Lagos, ko garin da Lagos Kirista ba su fi yawa ba, in ka je garin da Kirista suka fi yawa a watan Disamba, duk abin sayarwa za ka ga na naira 50 an soke an mayar 35 ko 40. Har Yau soyayyar mu bai kai nan ba ne mu. Yaushe muka fara haka? Sai dai kawai ka ɗan kawo ɗan cikin business ɗinka, ka ɗan kawo ka sai raguna da shanu a ci na wanda suke wurin. Me yasa ba za mu koyi maulidin mu ma mu soke yau in kaza watan maulidi ya kama, in muna sai da abu ₦50 ya koma ₦40, in ɗan acaɓa ₦20 kake ɗauka saboda.